A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wa bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Insha Allah dukkan wanda yake cikin wani kunci ko tsanani na damuwa yayi wannan sirrin, insha Allah zai ga biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan sirri yana magana akan dukkan mutumin da yake cikin kunci da tsananin talauci da tsananin buƙata akan kowane al'amari. To insha Allah in yi wannan sirri ya samu sauƙi da yardar Ubangiji cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wanda ake yi shine mutum zai tashi cikin dare, ma'ana a kowane dare ko kuma daren Juma'a ya falala, amma dai yana da kyau a yi shi a kowane dare in hali ya samu, kamar adadin na sati guda. In kuma bai samu ba, to mutum zai yi a kowane daren Juma'a adadin yadda bukatun sa su iya biya insha Allah. Za a tashi cikin dare ko da dare ɗaya ne dai, duk wanda mutum ya ga zai iya, insha Allah za a yi sallah raka'a biyu. Bayan sallah raka'a biyu, a cikin sallan za a karanta Fatiha kamar yadda ake karanta kowace sallah, sannan za a karanta suran da mutum ya yi dama insha Allah. Bayan mutum ya yi salama sai ya zama cewa ya yi miftahul amal. Ya miftahul amal yake shine istighfari, salatu annabi da la ilaha illallah. Shi ma yana da kyau mutum ya ɗauki adadin da yake ganin ya fi masa, ko 100 zai yi ko 1000, daidai adadin da yana lokaci insha Allah sai a daidai wannan lokacin. Bayan mutum ya yi miftahul amal sai ya faɗa wa Allah subhanahu wataala bukatunsa a daidai wannan gabar ko kuwa a daidai wannan lokaci. In ka faɗa wa Allah subhanahu wataala bukatunka, bayan mutum ya faɗi bukatunsa, sai karanta wannan ayar: Bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allah za a karanta wannan ayar a kafa 2514. Shi ne adadin da za a karanta mafi girma, ko mutum ya karanta 1111. In ko mutum ba zai iya ba, zai iya karanta 313. Shi ne adadin da za a karanta: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allah mutum zai karanta wannan a bayan yayi, mana ya faɗi bukatunsa da yardar Ubangiji. A duk wani lokacin mutum yayi, sai ƙara ɗaga hannunsa ya ƙara roƙon Allah dukkanin bukatunsa. To insha Allah da yardar Ubangiji bai ɗau dogon lokaci ba, wannan buƙata za ta biya insha Allah. Almajiran ku Musa Alfalaki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.